Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da kawo muku yadda ake kayawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma runduna ta ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, wanda suka afka wa ƙasar Iran lokaci guda domin su murƙushe gwamnatin Musulunci, su kafa tasu, watan gwamnatin kafirci a Jamhuriyar Musulunci. So a yanzu haka dai ƙasar Iran tana ci gaba da basu ruwa, tana ci gaba da ragargazar su. Wannan da kuke gani akan saman kaina hoto ne na asalin makami wanda Jamhuriyar Musulunci ta harba a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila, a tsakiyar birnin. Duba da cewa suna da makami na kare sararin samaniya, amma a banza, waɗannan makamai sun mayar da sararin samaniya su kamar rariya. Wannan makami ne na musamman wanda ba kasafai Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi ba sai a irin wannan lokaci da tura ta kai bango. Makami ne mai ƙwanso, ko kuma ka ce mai ɓawo, yana ɓarewa ne ya watso da 'ya'ya, ba wai ƙwaya ɗaya ne da farko idan aka harba shi so zai tarwatse. Don haka zai raba wa shi na'urar tasa hankali, maimakon ya bi ɗaya ya harbo, so za su tarwatsi ne, duk wanda ya sauka bom ne mai zaman kansa zai illa. So a jiya 'yan ƙasar Isra'ila, musamman birnin Tel Aviv, sun ɗanɗana kuɗarsu. Wannan makami ya yi raga-raga da wasu unguwanni wanda wannan makami ya shafa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau Juma'a, Juma'a kuma a cikin wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadan. A yau na tabbata musulmai da dama a faɗin duniya sun saka Jamhuriyar Musulunci a addu'a, sakamakon wannan yaƙi ne wanda da dama daga cikin wayayyun musulmi sun gano cewa wannan yaƙi ne wanda yake musulmi ake hari. Idan ka ce kai baka Shi'a, 'yan Iran 'yan Shi'a ne, so wannan yaƙin idan ya gama da su zai iya dawowa kanka. So musulmai da dama da suka fahimci haka sai suka gane cewa Musulunci ake yaƙa. Don haka da dama yanzu mutane sun aje aƙida a gefe, Musulunci kawai ake. Don haka ana ta yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a. A taƙaice abin da nake son na bada labari shine ko mu yau a nan ƙasar France an mana huɗuba wacce ta shafi, ba wai addu'a aka musu ba, an mana huɗuba ne wacce take kamar tuni ne ko labari ne ko hannunka mai sanda a fakaice. An mana huɗuba akan yaƙin Badar. So limamin ya yi bayani ne akan yaƙin Badar da nasara da aka yi a wannan yaƙin tun daga farkon sa har ƙarshe. A ƙarshe dai aka ma yi nasara bayan an fafata har ma aka samu fursunonin yaƙi. So yana bayani ne akan cewa halin da ake ciki, wannan yaƙi da ake da Jamhuriyar Musulunci yaƙi ne wanda yake kamanceceniya da yaƙin Badar wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fafata a irin wannan wata mai alfarma, kuma a ƙarshe dai ya yi nasara akan kafirai. So wannan ne yasa ake kira ga musulmai da dama, wasu ma already suna addu'a a kowane lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah. Ƙasar Iran tana ci gaba da irga riba a wannan fafatawa da ake. Wannan ne ma ya sa mai jan kai ya rasa yanda zai yi, sun kasa yaƙa ƙasar Iran su kaɗai, sun koma suna neman taimako. Da sun nemi sulhu, ƙasar Iran ta ƙi nema, ta ƙi yarda da wannan sulhu. Sun bi ta hannun ƙasar Italy akan cewa su shiga a yi sulhu tsakaninsu da ƙasar Iran. So ƙasar Iran ta ƙi yarda da maganar sulhu. Yanzu haka kuma suna neman tayi ne a wajen ƙasashe na nan nahiyar Turai akan cewa a zo a taru a murƙushe ƙasar Iran. So da dama daga cikin ƙasashen sun ƙi yarda, sun nuna cewa su fa wannan yaƙin ba yaƙin su ba ne, don haka babu ruwansu, ba za su shiga ba. Wasu kuma suna goyon bayan abin, suna ƙoƙarin cewa za su ba da taimako, domin akwai nan ƙasar France ba sun ba da ainihin ɗaya daga cikin military base ɗinsu akan cewa sun ara wa ƙasar abin nan Amerika kenan ta riƙa tashi daga gurin tana kai hari. Wasu kuma da dama sun hana nasu, kamar ƙasar Ingila ta ƙi ba da barikin sojanta wanda yake ƙasar Cyprus, sun ƙi yarda su ba da shi. Wasu kuma suna ganin cewa abin bai shafe su ba, domin ƙasar Spain an yi tayi ta ba da aro ta ƙi bayarwa. So wannan shine abin da yake faruwa, sun rasa yanda za su yi, sun shiga tsakiya, sun rasa yanda za su yi. Su bar wannan yaƙin abin kunya ne, su ci gaba kuma ba za su yi nasara ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau ana cikin kwana na bakwai kenan, an doshi sati tun bayan da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka yi haɗin gwiwa suka afka wa ƙasar Iran da yaƙi. Sun kai wannan harin ne a daidai lokacin da ake tattauna, suka kira Iran domin a tattauna a yi sulhu, ƙasar Iran kada ta ƙera makamin nukiliya. Ƙasar Iran ta yadda akan cewa eh, sun haƙura, daman ba su da niyyar yi, sun haƙura a janye musu takunkumi wanda aka saka musu na karya tattalin arziki.
Wanda ya sa 'yan ƙasar suke cikin ƙuncin rayuwa ta matsin tattalin arziki, ta tsadar rayuwa. So sun kwammace 'yan ƙasarsu su samu walwala maimakon su yi wannan makamin. Suka yadda cewa ainihin sinadarin ƙera makamin ma da suka tace suke da shi, za su narkar da shi ya koma ruwa. Idan ya koma mai, ba zai taɓa dawowa wannan chemical ɗin ba da za a iya amfani da shi a makami. Ana cikin wannan tattaunawar, ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka shirya hari wanda suka kai, wanda ya sanadin shahada ta shugaba jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran, watan Ayatollah Khomeini, Allah ya ji kansa. So wannan ne yasa Jamhuriyar Musulunci ta ce za su ɗanɗana kuɗa su, wanda a yanzu haka suna kan ɗanɗana kuɗa, domin sun nemi sulhu an ƙi yadda da wannan sulhu. Sun yi barazana iri-iri, sun ce za su shiga ƙasar ta ƙasa. Sun ga cewa idan fa suka shiga, kunyar za ta fa ta yanzu wacce suka sha, domin duniya ta ga cewa an fi ƙarfinsu a wannan yaƙin, duk da su taron dangi suka yi. Jamhuriyar Musulunci da ƙarfin soja da ƙarfin Allah sun yi nasara, kuma suna kan nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tabbas idan ka duba yanda Jamhuriyar Musulunci take fafata yaƙi da ƙasar Amurka, wacce a duniya take wa mutane barazana, ƙasashe, akan cewa mun fi ƙarfin kowa, mun fi ƙarfin kowa, mu masu ƙarfi ne, wanda sojojinmu duk duniya baya su da sauransu. So a wannan karan sai muka ga cewa abin ba haka yake ba, labarin ya canza. Jamhuriyar Musulunci tana ba su ruwa da su da ƙasar Isra'ila, wanda su ma suna ɗaya daga cikin wanda duniya take wa kallon kaman cewa idan suka ce mutu zaka mutu, sabida tsabar ƙarfin soja ko kuma kimiyya da sauransu, wanda kuma duka a wannan karan sai muka ga ba haka ba ne, sabida sun haɗu da masu ƙarfi wanda za su iya gwabzawa da su. A yanzu haka dai Jamhuriyar Musulunci tana fafatawa da su, sannan kuma tana fafatawa da bariki-barikin sojojinsu wanda suka yi a ƙasashen Larabawa nan kusan ɗaya bayan ɗaya, kowanne ta bi shi ta tashe shi a aiki. Baya ga haka akwai ƙasar Iraq da sauransu. Ko a yau ɗin nan an sanar da cewa jirginsu guda ɗaya an harbo shi, ana kan ma neman ainihin shi matuƙin ma ba su ma gan shi ba, domin ta shi suke ba ma ta jirgin ba. Jirgi ƙarfen banza ne, sun fi ji da shi wannan wanda yake matuƙin, wanda da shi suke amfani wajen kashe al'umma. Kamar yadda muka gani a farkon yaƙi, sun kashe 'yan ƙasar Iran, yara 'yan firamare, sama da mutum 160. So wannan shine abin da yake tafiya kawo yanzu. Ƙasar Iran tana ci gaba, ita take jagorar wannan yaƙin, ita take nasara.